Akwai wani hadisi mai ban tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, bai baiwa kowa wannan labarin ba sai Abu Huraira. Kuma da Annabi ya tashi ba da labarin, ba kowa a wurin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai sayyidina Abu Huraira. Annabi ya bashi labari. Wani bawan Allah ne, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya shigo garin Madina, ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga mutane an yi cincirundo, an kewa wani malami yana ta ba da fatawa. Yace fa da nautu minhu, ne ya ta matsowa kusa da wannan malamin har ya ƙare karatu, aka yi addu'a, kowa ya tashi. Ya rage a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kowa daga ni sai wannan bawan Allah. To dama lokacin da yake karatu na tambaya wani malami ne wannan, aka ce sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira. Yana zuwa ya samu sayyidina Abu Huraira, kowa ya fita a masallaci daga shi sai sayyidina Abu Huraira. Yace da Allah tambaya gare ni, baka bani wani labari da ka ji daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wanda wannan labarin Annabi bai taba bayo wani ba sai kai? Abu Huraira ya ce zan baka labari wanda na ji daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi bai taba ba wani wannan labarin ba sai ni. Bai taba ba wani wannan labarin ba sai ni. Wannan tabi'i ya ce faɗa mani. Yana fada, yana buɗe baki zai gaya mishi kawai Abu Huraira sai yanke jiki ya faɗi sai ya suma. Ya ɗau tsawon lokaci bai farfado ba. Yana farfadowa ya ce baka bani labarin da ka ji daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba? Abu Huraira ya ce wallahi akwai labarin da manzon Allah gaya min daga ni sai shi, babu wanda ya sani. Ya ce faɗa mini. Abu Huraira ya ƙara buɗe baki zai bashi labari, kawai sai ya ƙara yanke jiki ya faɗi sai ya suma. In takaita muku zance, sai da Imamu Abu Huraira ya suma har sau uku. Bayan ya farfado ya ce zan baka labarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani daga ni sai shi. Annabi ya faɗi wasu mutane guda uku waɗanda da su za a fara karyawa a wutar jahannama. Allah ya sa ba ma cikin su. Da su wuta za ta fara karyawa a wutar jahannama. Allah ka tsare mu ka sa ba ma cikin su. Allah ka tsare mu ka sa ba ma cikin su. Mutum na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da rajulun jama'al Qur'an, mutumin da Allah madaukakin sarki ya bashi haddan alqur'ani, ya san alqur'ani, ya san ma'anan alqur'ani, ya san fassara alqur'ani. Za a zo da shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji subhanahu wataala zai tambaye shi. Allah zai ce ashe ban sanar da kai littafi na ba? Ya ce Ubangiji ka sanar da ni littafinka. Allah ya tambaye shi to me ka aikata? Zai ce ya Ubangiji na karanta littafinka, na karantar da al'umma, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce da shi kazzabta, ƙarya kake yi. Mala'iku ma su ce kazzabta, ƙarya kake yi. To Allah zai ce kai ƙarya ne, wani ya zo ya ce gaskiya kake yi? Ai kai ka san ba zai yiwu ba. Allah ya ce fa zahabu bihi ila al-hawiya. Allah zai ce ku jefa shi cikin wutar hawiya. Azabar da za a yi wa malami wanda ya lalace a wutar jahannama, ‘yan jahannama sai sun baro jahannama, a cikin jahannaman sun zo kallon wanda za a ƙona a wutar jahannama. Allah ka sa ba ma cikinsu. Wallahi jama'a mu ji tsoron Allah. Shi yasa idan malami ya lalace Allah yake misalta shi da kare, wani wurin Allah misalta shi da jaki. Allah da kansa ya ce atainahu ayatina, ai magana ta ƙare.
Mun bashi ayoyin. To idan malami ya lalace, fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya zama almajirinsa, sai ya sa malamin a gaba, shi yana baya.